Ali Zuma, a matsayinka na ciyaman na wannan gida, kuma an kwashe tsawon satuttuka ba a buga wasa, wanda ga wannan larura da ake ciki, ga kuma watan azumi duka ya gita, kuma an bi doka da oda wajen ganin cewa an bi abin da hukuma ke so. To yanzu kamar yadda muka san cewa hukuma ta ba da dama a fara wannan wasa a wannan gida, wani matakai kuke bi wajen ganin cewa ba ku karya ka'idoji ba, sannan kuma mutane kowa ya zo kalli da cikin koshin lafiya?
To lallai mun bi matakai mai tsari mai kyau, don mun ce kowa ya sa wannan abin takunkumi ga baki ne ya zo kallon dambe. Kuma mun aje san abin ga abin wanke hannu da sanitizer. Kowa mun yi mai magana kai ya shigo, in ya shigo bai shiga gidan dambe sai ya wanke wannan abin da hannu ne. In ya wanke abin nan da hannu ne sannan ya shiga gidan dambe. Kuma kakka shigo gidan dambe sai kana da takunkumin nan. In ka zo kallon dambe, ka tabbatar da ka taho da takunkumin nan kallon dambe.
Ali Zuma, akwai batun na cewa kan 'yan dambe ya rarrabu, ba lallai ba ne a sami 'yan dambe a gidanka. Akwai yiwuwar a samu manya-manyan 'yan dambe a wannan karo, saboda burin ɗan dambe ya ga cewa kowane ɓangare an haɗa, sai ka iza a samu Jamus sun zo, kudu sun zo amma ba Gurmaɗa, ko kuma Gurmaɗa sun zo, Jamus sun zo, sai ga yawanci wani tsari kai ne wanda kake ganin cewa kowane 'yan dambe za su samu abokan karawa?
Ai ina tabbata ma a shekarar bana, in dai ina da rayuwa, ba yanda za a yi a duniya. Baka ga yanzu gidan ba, ka taɓa zo a yi fara dambe ka ga ɗan dambe ya yawa gidan ga irin wanka karo?
Ranar farko.
Ranar farko. To ina tabbata na ma ɗan dambe sai ya yawa gidan ga da ikon Allah da yadda Allah, ba yi na bayin Allah ne. Shekarar bana bakin raina zan tara yan dambe.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na al'adunmu. Masu kallo, kamar yadda muka san, wannan shirin al'adunmu shiri ne wanda kan zagaya domin kawo muku al'adu da suka shafi kaɗe-kaɗen gargajiya, nau'in abincin gargajiya, sanya tufafi na gargajiya, bukukuwa na gargajiya a cikin wannan shiri na al'adunmu. Sunana Abubakar Adam Funtuwa wanda ke kawo muku wannan shiri. Ina nan a filin gidan dambe ne a daidai inda ake buga damben gargajiya kamar yadda aka samu masu kallo, kuma kamar yadda kuke gani ina cikin fili, kamar yadda kuke gani ina cikin fili, kuma yan dambe sun tuɓe, kuma za a baiwa hammata iska. Akwai manya-manyan yan dambe kuma akwai shahararren dambe a wannan rana kuma a wannan shiri. Masu kallo, kada ku je ko ina, ku biyo mu ku ga yadda za a baiwa hammata iska a wannan fili. Suwaye za su faɗi, suwaye za a nasara a kansu. Kamar da kuke ji, mawaƙa sun fara zuga yan dambe, kuma yan dambe duka sun tuɓe. Masu kallo, ayi kallo lafiya.
A gajere da dogo ba zare kun buga.
Alo, ga dabban nan kai a faɗi nan wurin nan, a faɗi nan nan nan, a faɗi nan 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 ba nan buga shi da kuya ka layi kai shagon musu ba yana huda ma idanun ka rinka wa mutum.
Gulma da ya kamata kuma ku shigo ku taka rawar gani. A madambata masu buga dambe da lokaci aka yin komai, na ga mai gidana ko lokacin sahabbai da kaji an ce mutum sadauki ne daban yake. A wani sadauki uban gidan Bahagon Dan Sama'ila. Eh, ka san idan kana da
Da ya ƙara mai da ya wuce wurin.
Shagon Mustapha kana tsayawa langodo ya hika ƙarfi ka gama da dubara. A shagon Bahagon Ɗan Jere ya fi ka ƙarfi ka gama da dubara. Shagon Bahagon Ɗan Jere ya fi ka ƙarfi ka gama mai da dubara. Kai mai waƙa.
Ta sama ƙarfi biyu. Dole ne. Dambe duk wanda ya tabbata ya zo dambe, in dai dambe ka taho to don Allah ka tube. In dai dambe ka taho don Allah ka tube. Wurin ga yau an kawo abin gaba, dole ne mutum ya ce dambe sai ya cika zai tube ba. Tun da in an jima da maraice dambe zai cika. Nan za mu yi dambe, mun kama dambe sai kuma wani sallah.
Sai wani azumi daga yau mun kama dambe gidan ka sai wani. Don haka ga duk wanda ya tabbata ya dambe kai ya tabbata ya zo dambe.
To na Audu Argungun da shi da bagobirin gurma da bagobiri dan jije irin jilo irin jijjola lahiyar bagobiri kana jin yunwa bagobiri kira mana sallah ya ce na kiya ni na aike ta. Ga dambe nan ana bugawa tsakanin shi da shagon dogon Allah kiyaye. Dogon shegiyar mota ba hagon Audu Argungun maza bugun ciki suka tsoro. Alhaji Sidi fana nan tunda na ga ciyaman mai sabin ko ajanda da mun mutu ba da kun mutu ba mu da gado ba. Da sun kaga mai gida ya zo ku an gobe jin amarya. In kana son ganin gwamnan Neja yanzu ko minti 30 ba in Allah ya yarda sai dai ka ji kawai ka shiga Mina ga yanan na Ali Zuma ne. Wannan kuma duk budget din da aka yi Najeriya da sa hannun baba Allah cine mu mai ƙarya. Duk budget din da aka yi Najeriya da kaji an ce ba a sa hannu ba sai sun baba sun sa hannu yana cikin ƙungiyar. Ka gama kwangilar ka sai an samu hannu kuɗi su hutu. Ga dambe na Tambuwal garin Gogarma irin kai wayo Allah.
Daji dan uwana ne, wa dan uwana, wa dan uwana yan bawa ba dan uwana.
Allah hidda ya da rogo dan uwa. A dai ringa ɓoye kunne dan uwa don ina ganin wannan yana da abun nan ka ringa ɓoye kunnen ka dan uwa. Kai bura ba. Abdu buga shi daga Abdu kunne. Ciki dan uwa ba zare ba zare.
A turmi na uku ne fa.
Ga yaron ganin yana aiki dai da sadaukin gaba. Kai lalle akwai madambata a gidan nan in ka gane mutum ya ce bai samu dambe ba to bai dai ne yin damben ba. Eh bari uban nan kai.
Kowa ya zo.
A garkuwa arewa da shi da shagon soja na gyallo ɓangaren gurmada. Ya ce kai ni nan siminti ya shiga matsoya ba ta kuke kai ba. Eh, to Allah ya kyauta. Kai! To Allah ya kyauta. Uba Allah ya kyauta. Ina ku ba shi wuri, ku na shi ya ce, ku na za ku kauce wallahi. Eh Allah dai.
Bangaren na ga mai gida Allah saka ma da alheri. Allah sa mun gaisa.
Hannun shi fita yake ba.
Eh. Sanin aiki rage wahala ko iya ya huta wallahi. Eh targade rauni karaya Allah shi kiyaye. A ma'azu ƙarfi babu dubara Allah jikan Allah Sa'idu Ziti dan Ila ya ce kai in sake hudin ya rufai ya ba da 500. Na ce to shikenan ka san ɓangaren kamasho ne su. Eh ya ce kai in sake hudin wani ya rufai ya ce ga 500.
To mai tarihi ka ce bai ka ha? Eh.
Alo wanga babban sako ne daga mai gida ya ce a ba mai waƙa ya ce ba sai an yi wani faranti ba.
Wallahi ko baka faɗi ba na san wanda ya ba da su. Duk sa hannun da aka yi Najeriya sai sun sa hannu a yi budget. Kaga kai an ma budget. Eh da a baka can na 10,000 kuma a baka 1,000 cash. Eh saboda akwai matsalar network. Eh to ka gama mai gida muna nan tare da shi zuwa ya tare da golo
haka suka tafiya. Biya ɗan kallo su biya mu.
Garkuwan arewa. Garkuwan arewa. Garkuwan arewa. Dan bahagon
su ne. Daga ɓangaren kudu ko?
Shagon baban ɗan kanawa ko?
Shagon bahagon ɗan kanawa. Shagon bahagon ɗan kanawa. Shagon bahagon Cisco. To targaɗe rauni karaya Allah shi kiyaye. Waduwa idan ta zuwa doki dangana mu zagaya da na tsaye. Yawa. Ba kyau ba daɗi an samu wara gishiri. Kowai da kyau zai ga da kyau. Eh. Kai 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 Alhaji Mansur. Alhaji Mansur waje kuɗin tawaye ga zaman shi ga zaman Muhammadu Nura na mai Sudan magana ta koma huntuwa. Bayan na ga mai wanguwa na kusa da kai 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 kai.
Targaɗe rauni karaya, Allah shi kiyaye, faɗuwa in ta zo a ɗauki dangana. Sarkin dogaran sarki Alhassan Dan Musa, kwalli mai shiga idon yarinya. Eh, Allah saka ma da alheri. Ka koma Gurmaɗa, wallahi akwai Gurmaɗa.
Eh, wanda ya baka kuɗin nan ka gaisa ko? To Allah sa mu ma mun game. Eh, dan idan yawwa, ka san faɗa da mai arziki wahala ne. Abun kai dai za ta ci. Kana talaka ka ce ka yi faɗa da sarki. Amma in kana son ka ga renin wayo sarki, a ce talakan sarki ya kai sarki kuɗi. Tun daga lokacin da an kai sati 10 ban gane ba sai yanzu. Shi ya ba da kuɗin aibin aure na, kuma muna nan tare da ita lafiya. Duk duniya ba ta kamata. Oyo! Shagon Nura Dogon Sani.
Shagon Bahagon Sisko.
Shagon Bahagon Sisko. Shagon Bahagon Sisko na Nura Dogon Sani. Shagon Bahagon Sisko.
A ga shago, ga shago. A yaron ga bashariya on hanan. A yaron ga bashariya on hanan. Allah ya daɗa mai on wani. A sai godiya ga Muntari na Amadu. A sai godiya ga Muntari na Amadu. Ɗan Abdu baban Abdu.
Angolon mata baya iyawa.
Yana shakun kalli.
Amma da na gidan ɗan kado.
Ya gama na yau da ƙare.
Duk wanda ya yi gudu sai na tsine mai.
Abu ɗan ɗan mai
Duk wanda ya yi gudu sai na tsine mai.
Babu ɗan ɗan mai
Ana ana na gidan ɗan kado.
Yau ba gere.
Dogon maganganu bai tsoron gaba.
Yanda ya kai mamare na.
Kama suna bako na gode mai.
Yanda ya kai mamare.
Ma. Don ka nuna wulakanci.
Wulakanci.
Ya yi
Malai yaƙi. Ka
Sanu ɗan Bahago Matawalle, sannu ɗan Bahago bari tsoro, bai saba gudu ba faɗa ba. Ina mazan zuta babu mazaje.
Ya gaba da ka gama.
Shin wai ina babu mazajen gaba.
Ya gaba da ka gama mai.
Hukuma bin hukuma bin Allah. Kun san hukuma duk ƙarfinka ta fi ƙarfinka. Wallahi hukuma da ƙarfi. Kowa bai da ƙarfi. Duk satin mu kun da gani 12, 10, wata 3 wallahi. Plus an ce safe.
An samu
Amma wallahi mata ba da sun ji ɗan goro ba. Amma da kaji.
Gaya na mutane, bura uba ka koma gida inda akwai.
Shagon soja Bahagon Matawalle.
Shagon soja Bahagon Matawalle.
Alo, alo. Sakin bayo.
Sako daga Waziri Abu Waziri, Allah gafarta ma kushewa ta ya ce a gaya ma mai gida 74 Agenda yana godiya, Allah ƙara buɗi wa da kan mun Allah ya maka. Ya haɗa ka da rabon duniya da na lahira da dukkan musulmin Allah. Na Tambuwal garin Gogarma, duk kuɗin da kaga an sa budget, in dai an kai budget kaji ana gardama sa hannu ba a sa ba, babara ciki. Baba ku zan ki sa hannu. Eh, sa hannun ku shine sa hannun mu na alheri, kuma kun ji wannan ƙarin bayani. Yanzu nan da idan ka tayar nan inda yau za ka ga mai tallan ɗan ƙyallen nan, in ka te gareji za ka ga mai tallan ɗan ƙyallen nan, in ka te inda taro mutum, ka te Furon Market za ka ga mai tallan ɗan ƙyallen nan, bakin masallaci ma ana tallan ɗan ƙyallen nan. To tun da an bari ɗan ƙyallen nan akwai na 100, akwai na 150, akwai na naira 50.
Na 50. To wannan hocekin yaro ne, Jamus yanzu ba su da ɗan matacin yaro huɗu ne. Wallahi Jamus yaro ne, ban dai ce babba ba. Matashi wallahi ba su da irin wannan. Wallahi ba su da irin wannan.
Shagon soja.
Yaya, a riƙa ba.
Kai! Kai, a koma, a koma, a koma. A koma, kasan da ba babu ƙanan ruwa irin tun idi ba, inda Jamus ne.
Da ba a koma, amma tun da kudu ce a koma. Wallahi an kashe shi. Wallahi tun da kun ce haka. Ai magana gaskiya ce, wallahi duk ɗan da duk ɗan da a gidan ba wanda nake so kamar ɗan Matawalle. Wallahi ba wanda nake so kamar ɗan Matawalle, amma ga bugewa wallahi an buge shi. Ai magana gaskiya.
Shi ma da kai ne ya sani ya buge.
Na Garba na neman zabo da ni da ku ‘yan kallo. Ka san da mu da ku ‘yan kallo ƙauna ce ba don kiɗa muna waƙa ba. Ha, ga mai gida na ya zauna. Sai godiya babba na godiya gaba. Wanda ya nuna halin kirki na gode. Mun adam maji bari ɗorin wani ya kwana gadon ice, wani ya kwanta gadon ƙarfe, wani ya kwanta duniya a kan wani ya kwanta gadon ƙarfe, wani ya kwanta gadon dole. An ba ga Matawalle ya kwanta ya fara wulakanci. Sabiyan mu ajanda ka kuma ba ruwa ba ta suna. Wasu kuɗin sa'a na Garba ba kiɗi ba waƙa sai ga dunkulan kuɗi ya bani. Wasu kuna gode. Sai gode.
Ato, ato, kai Allah, wai shi ba gobiri ya kai ke. To yayi, hadu ka ciwo ko, to Allah ya sauka.
Bai fa ai bai taɓa ba.
Ka buge ka ɓata. Ya banna kisa ne fa. Dawo ya banna kisa shi.
Mai doguwar fada duna na bana. Koleke masha da duna na bana. A arna ƙarami da baba yara da manya, da diyan guruma da arewatawa, a sun san
Ga mutum biyu za a kai ta. Ɗan Allah bi ta yi, gaba ɗaya a taso duk a komo ne. A runkuce, gaba ɗaya nan za a komo a runkuce ranar Lahadi, duk nan za a dawo. In za a yi damben gasa, in za a yi damben gasa na mota zan sa mota hana gaɗani, can adda tsaro. Hana gaɗa, in ni zan sa damben mota can ni shi adda tsaro. Shi adda tsaro.
Wanda ya aiko ni wa isa ya aiko ni. Ya ce kai in gaya ma wanda za a kai can Mamuda.
Buga a hankali. Wannan da ya aiko ka. Kana jina? Ya ce ma. Eh.
Kada sukan gulma ne, a ya faɗi kwance mun cin. A ɗan bahagon balanga da nika kallo, ya faɗi kwance mun cin magudu. Ya Allah ɗan moye mai kiɗa mai buga ganga Allah. ‘Yan damben zamanin ga ɗan nika leƙe yana Allah. ‘Yan dambe son na mutane, kuma ‘yan dambe son na mawaka.
Kura mai garkuwa da yaƙi. Haya Aminu Tambuwal na gode.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, shugaban halitta annabi manzon tsira dan gatan Allah aljihun Allah annabi duk abin da ka samu na Allah na wurin annabi ga dambe nan. Aha, ba shaka.
Mai buga ganga Allah, ‘yan damben zamanin ga ɗan kale ke yana Allah, ‘yan dambe son na mutane, kuma ‘yan dambe son na mawaka, a wai wanda ya yi kashi, in ya tafi ya tai, ya samu kuɗi ya laƙiƙi, ya tai, ya sai matso hitila kwai, ya sai matso hitila kwai, e ko a ce ba da ba da are mai idon ka hayaki ya kashe shi. Gagara ne ko na ba na ice, kwangiri ƙarfin jirgi kusa da ke nasara ka aiki.
Ana neman ran shi. Bahagon Matawalle ya yi banna kamar da kuke gani, ana neman ran shi, wato yawa kashi kyamun leli, ya ji bai tsayawa, ya ceci kanshi.
Sallah ba kai ma da Abdul Aziz ga mun muna. Eh? Yanzu za mu haɗu. Bala shagon kwarkwada soja na kyallu, wayo Allah, bala shagon kwarkwada shagon soja na kyallu, bala ka yi ƙoƙari shiga wanga dajin sai an gyara wallahi. Bala ba hika dambe ba, bala kariya zuciya ta soma, amma idan maganar dambe ne bala kana da bakin ƙarfinka.
Shago ga shago, ga shago ga shago, a dogo jikan bawa, na tara sakana yaƙin kulle, a na tara sakana yaƙin kulle, ko kwana Kano dan mai ganga.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun ga yadda damban ta kaya, kuma wannan dambe na ƙarshe na Dogon Kyallu da shi ma kawo ƙarshen shirin damben gargajiya a cikin shirin al'adunmu na wannan rana. Amma yanzu kafin in naɗa tabarmar shirin, ya kamata mu ji ta bakin shi Dogon Kyallu, domin kuwa shi ne ya kisa daga ɓangaren Gurmaɗa. Ya yake ji a halin yanzu? Wanda dama kafin a fara wannan dambe akwai alamu na tsoro ko shakka da ya shiga hannun Dogon Kyallu. Bari mu ji ta bakin shi sannan mu naɗe tabarmar shirin. Daga hirar shi ne za mu yi kula tabarmar shirin kamar na ga muku, mu haɗa a shiri na gaba a cikin shirin damben gargajiya da ake bugawa a nan daidai a tashar Farin Wata sha kallo. A soja na Kyallu, ka buga dambe yanzu kuma ka yi nasara. Da kai da kuka buga dambe?
Nan da balan gwargwada muka buga dambe a yau Lahadi.
Da ka buge shi aka ji?
To dama gidana ne, bana na mai kisa uku kenan. A baki azumi zuwa kisa uku ne mai kenan.
Ya taba kashe ga?
Ya mai kisa biyu, na mai kisa tara.
Tara. Yau shine yake cika na tara kenan?
Insha Allahu.
Kafin a farko a buga wannan dambe akwai alamun ka ji tsoro ko ka naɗe hannunka, me yasa ka cire ka naɗa ka karowar hannunka da farko?
Abin da yasa ni ba na son dambe da wanda baya tsayi, na so ka tsaya ko in buge ko ka buge shi ne, amma yaro ne ba zai tsaya mai dambe da shi ba, kuma ko da tsayi yayi ko minti ba mai in buge shi da, amma matsalar ba na son dambe da yaro baya tsayi.
Yau da aka yi ya kaga ya tsaya koko har yanzu yanda yake haka yake?
A'a, da ba ai ni dambe da shi inda da tsaya minti 2 ya wuce da shi.
Ya tsaya kenan yau?
A ya tsaya ma tun da ya ce a biya su kuma an biya su.
A yanzu bayan ka mai kisa na tara, kana da burin ka ƙara wani buga dambe da shi ka ci gaba da kai, ko kuma ka haƙura da buga dambe da shi?
In so ɗari ya ce ba dambe zan ba dambe, ai ne ba abinci ba ne, ne ba abinci ne ba faɗa ba ne.
A duniya dan ba akwai wanda kake har yanzu kuma?
Ni a dambe babu wanda ban buge sai dai wanda ba mu dambe da shi, babu wanda ka hushi da shi daga mai ɗaya sai mai biyu har mai 11 akwai a dambe, ni babu wanda ka hushi da shi.
Me burin ka a duniya dambe yanzu haka?
Guri na yanzu haka ina fata Allah ya kame aikin da ya yi wannan in bashi.
Muna godiya.
In ma za ka bani 300,000 ne kaga sai ka ƙara min ƙara jari.
Sai ka daina dambe?
Eh?
Sai ka daina dambe?
In ka bani 300,000 ka ƙara min jari na bari.
In na haɗa ma damben mota za ka buga?
Zan yi mana, to ai cikin neman shi ma nake yi.
To shikenan, za mu ƙoƙarin haɗa ma damben mota da in ya zama daga nan shikenan ka ga wannan ba in dai.
Bani 10,000 da kuma har ƙara, ka bani 10,000 har ƙara to kayan zuwa lokacin.
Masu kallon, soja da kyalle ya ce 100,000 yake nema ko 300 ya jari ya daina dambe, amma akwai damben mota za mu haɗa soja na kyalle a wannan gida. Idan ya buga wannan damben mota daga nan za mu tabbatar da magana da soja na kyalle yake magana akai. Mun gode sosai.
Ni ma na gode, godiya nake.